Mutane ba su da imani. Ko kun san abin da ya faru da Adam A. Zango bayan haɗari da ya yi? A jiya ne Adam A. Zango ya yi haɗarin mota daga hanyarsa daga Kaduna zuwa Kano. Haɗarin ya afku ne a kwanar Ɗangora, wanda motar Adam A. Zangon ta yi kaca-kaca tamkar ba wanda ya rayu a ciki. Sai dai alhamdulillah babu abin da ya faru da kowanne daga cikinsu, sai dai ciwo da suka samu. Jarumi Adam A. Zangon ya samu ciwo ne a fuskarsa da kuma ƙafarsa, wanda jim kaɗan bayan abin ya faru aka ɗauke shi aka miƙa shi asibiti da ke kusa da garin da abin ya faru. An yi gaggawar kai shi asibitin Kwankwaso, daga nan kuma sai aka miƙa shi babban asibiti da ke garin. Sai dai rashin imanin da mutane suka yi masa a nan shine, daga wata majiya an bayyana cewa babu abin da shi Adam A. Zangon ya tsira da shi a lokacin da ya haɗarin, wanda daidai da wayarsa an ce an sace, da 'yan kuɗaɗensa waɗanda ya taho da su. Gabaki ɗaya mutane sun yi awon gaba da su. Sanin kanku ne cewa daman mutane da dama idan har aka yi haɗari a waje, to yanzu rashin imanin nasu ya kai ga ba ma ta wanda ya haɗarin suke ba, ta abin da mutum ya bari suke yi a wajen haɗarin da ya afku. Wanda za ka ga an yi hatsarin mota ko kuma mashin ko kuma wani dai abu mai taya, amma a maimakon mutane su taimaki wanda ya yi haɗarin, sai dai kaga ana laluban aljihunsa ko kuma laluban motarsa ko kuma cikin but ɗinsa a ga me ya taho da shi ko kuma yake tafe da shi. Wanda hakan ne daga wata majiya aka bayyana cewa shi Adam A. Zangon babu abin da ya tsira da shi a cikin motar da yake tafe, wanda wayarsa da kuma wasu kuɗaɗensa gabaki ɗaya aka neme su aka rasa. Bugu da ƙari ma an ce akwai wani cincin da mahaifiyarsa ta yi masa, shi ma cincin ɗin an neme shi an rasa, wani ya gudu da shi. To shi dai tsautsayi baya wuce ranarsa, kuma a koyaushe tsautsayi zai iya faɗawa wani. Saboda haka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ka fita daga cikin waɗanda idan an yi haɗari za su zo su bi wannan gawar ko kuma wannan mara lafiyan wanda yake jinya a kan haɗarin da ya faru, kai kuma ka dinga laluban aljihunsa ko kuma ka duba cikin motarsa domin ɗaukar wani abu. Yi ƙoƙari ka samu ladan taimakonsa da kai a maimakon alhaki da za ka ɗauka na yin sata a wannan lokacin. Tabbas duk wanda ya ga halin da Adam A. Zango ya shiga, dole ya tausaya masa, sakamakon cewa ɗan bikin sallan ma da aka yi shi bai samu ya yi shiga baki ɗaya ba, ya faɗa cikin wannan ibtila'i. Adam A. Zango dai yana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai wayanda ake ganin girmansu a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda kuma ake kiransu su ne iyaye a cikin masana'antar Kannywood ɗin dai. Jaruman Kannywood da dama wayanda suke a ƙarƙashin shi sun kai masa ziyara bayan samun labarin haɗarin da ya faru da shi. To Allah ya ƙara kiyaye gaba. Duk kuma wanda Allah ya sa ya ci karo da wannan bidiyon, ya Allah ka kare shi daga sharrin duk wani ƙarfe da kuma abin hawa, domin rauni ko kuma ciwo na ƙarfe ba shi da daɗin sha'ani ko kaɗan. Ina 'yan kasuwa da ma sababbin 'yan kasuwa, yanzu haka muna Egypt ga mai buƙatar yin sarin kayayyaki musamman abaya, jallabiya da dai sauransu. Za ku iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirin ɗinku. Farashin mu guda ɗaya ne, farashin sari, kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu, musamman 'yan sari.